Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Riƙo Silar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Da dare mami ce a gaban mijinta tana masa magiya, sai da ya gama cin abinci ya ce, "Ni yanzu ban san inda kika saka a gaba ba, saboda lamarinki ya fara bani tsoro. Sati 2 na yi bana garin nan. Har kin shirya aure ko uwar marayu. Yanzu ni menene nawa tunda kin ishi kanki zaki iya yin komai." Marare cewa ta ce, "Ba haka ba ne ranka ya daɗe. Kaga yarinyar nan marainiya ce. Kuma amana a wurina yake, ba zan so rayuwarta ya ci gaba da lalacewa ba. Isuhun nan bai shirya aurenta ba, tun daga wanda ya shirya kuma ka san mahaifinsa, menene abin bata lokaci? Dan Allah Prof ka yi magana da Abubakar, zai fi fahimtar ka." Murmushi ya ce, "Matar nan kin fi dacewa da 'yar siyasa, yanzu me zan ce masa?" Magana ta yi masa a kunne suka yi dariya. Yanzu kira layin mu ji ko shehun ya dawo gida. Layin shehu aka kira, ya amsa yana ta bata haƙuri wai ya dawo mantawa yayi. Gashi ya sake fitowa sayan maganin sauro, amma da ya shiga gidan zai kira ta. Prof ya ce, "Kada ka katse kiran, ka je duk inda zaka je ka dawo yanda ba za ka manta ba." Mamaki ne ya cika shehu, katin wayar nan mai tsada har mutum zai kira ya ce kada a kashe? Lallai wannan babban mai kuɗi ne, kuma ba mantawa yayi ba, rashin katin wayar ne yasa bai neme ta ba. Jira kuwa suka yi har ya iso gida, suna ji ya ba da wayar. Prof ya yi sallama tare da faɗin, "Barka da dare, ya iyali da sauran jama'a?" "Alhamdulillahi muke, amma ban gane mai magana ba, yaro ya ce ana son magana da ni." "Eh, daga nan wurin su Ramatu ne, yar wurin marigayi Idrisu, ni mijin Zuwaira ne, yar uwar Balaraba. Da kenan take da su, na kira ne muna neman alfarma." Ya ce, "Allah sarki, na gane Hajiya Zuwaira ko, ikon Allah, kai ne mai gidanta, wani alfarma mai arziki irin ka zai nema wurin mu talakawa manoma?" "Alheri ne Malam Abubakar, maganar aure ne dan wurin Aisha da ke Kaduna ɗiyar gwaggwa ta sallah, babban ɗanta Sabitu shine suka daidaita da Ramatu, yanzu haka sun yi magana a ba su dama su turo a zo a yi ɗaurin aure gaba ɗaya tunda bazawara ce. A hankali sai ta tare a gidan mijin nata." Allahu Akbar, ashe Allah ya amshi addu'a ta, zumuncin mu zai gyaru a sanadin auratayya. Kai, na yi farin ciki da wannan labari. Ai dole a yi wannan aure ma, ka ce da su duk lokacin da suka shirya a shirye muke. Dama ka san an ajiye ranar Alhamis, Alhaji Nasiru za su zo Juma'a yi ɗaurin auren da Isuhu, ashe rabon mai sunan General ne. Ya ce, "Wallahi kuwa, kaga sai a yi tuwo na mai na yafi tunda Isuhu dai ya nuna mai shirya ba, kaga lalurar da ke gabansa neman lafiyar ‘yar uwarka Hajiya babba ne." Ya ce, "Alhaji bari, Hajiya ta zubda mana da mutunci wallahi, ashe abubuwan da suka faru kenan duk makirci ne, gashi yanzu ta samo tsarabar ciwo, Allah ya shirye ta ya bata lafiya. Yanzu ina ga idan sun shirya su zo Alhamis ɗin, Juma'a a yi ɗaurin auren tunda kaga yau Talata." Godiya sosai Prof ya yi wa Abubakar suka yi sallama. Suna katse kiran mami ta dannawa aji wanda dama jira yake ya ji labari mai daɗi, sanar da shi yadda aka yi ta yi. Kiran Anti Maryam ya yi ta faɗa wa Abba, ya ce a bashi lambar wani babba a gidan Ramatu da zai tattauna da shi. Ta ce masa to, kiran mami ta yi ta sanar da ita, sai Prof ya ce a ba da lambarsa. Tura mata lambar ta yi, ita ma ta tura masa ya kira. Bayan gaishe-gaishe suka gano sun san juna amma sani irin na nesa-nesa, ya ce dama yana son jin yadda maganar yake. Professor ya faɗa masa sunan ƙauyen da za su tafi. Nan za a kai sadaki da dukiyar aure a ɗaura aure saboda nisan wurin kada a yi tafiya biyu, idan ya so lokacin da suka shirya yin biki a hankali sai a yi. Godiya yayi ya ce insha Allahu za su taso gobe daga Abuja, sai su kwana da safe su shigo su ɗauki professor su tafi da shi domin ba su san gurin ba. Ya ce babu damuwa, a shirye yake, suka yi sallama. Har dare ya raba inna bata kula ni ba, hakan na gaji na ta nafilan neman zaɓin Ubangiji. Washe gari na tashi da zazzaɓi inda na yi sallah a nan na kwanta a saman sallaya. Ba bacci nake ba amma jikin babu ƙarfi. Ina kallon inna tana ta aikace aikacenta har su Zara'u suka wuce makaranta. Washe garin tashi da zazzaɓi inda na yi sallah nan na kwanta a saman sallaya. Ba bacci nake ba amma jikin babu ƙarfi. Ina kallon inna tana ta yin aikace aikacenta har su Zara'u suka wuce makaranta. Shigowa ta ce, "Ki tashi ki shirin makaranta zaki makara." Nace, "Inna ba zan iya fita ba, zazzaɓi nake ji." Tausan yarta ne ya kama ta. Ta yi mata haka ne kawai saboda shiga hankalinta ko da zuwa gaba idan za ta yanke hukunci ta yi shawara da ita. Barin ɗaki ta yi ta dawo da kofin kunu da paracetamol. "Tashi ki sha, ga magani."
Nan da kunu. A hankali na tashi na amsa na sha sosai saboda gudun bacin ranta. Na haɗiye maganin, ba a yi minti ɗaya ba sai amai sosai, haka na yi shi a jikina. Hankalinta a tashe ta taimaka min har na gama. Ruwan wanka ta zuba min, ta kama ni na shiga ban ɗaki, sannan ta dawo ta gyara wurin. Wanka na yi na fito a galabaice ina dafa bango, tana ta yi min sannu. Taimaka min ta yi na kwanta, ta ce, "Ramatu, kin san dai ni mahaifiyarki ce mai son farin cikin ki ko? Dukkan abin da na yi, na yi shi ne saboda mutuncinki, amma ina son abin da kike so. Ki kwantar da hankalinki, har ga Allah na amince da aurenki da Aji. Allah ya ba ku zaman lafiya ya sanya albarka. Tashi ki shirya ki tafi makaranta, kin ji?" Kuka na sake wanda ban san na menene ba, na rungume innata tana shafa bayana har sai da na tsagaita. A hankali na ce, "Inna, sanyi nake ji, ba zan iya zuwa makaranta ba. Bari in kira layin mami ki faɗa mata kada ta ji ni shiru. Dama ta ce zan fara shiga ajin masu zana jarrabawar gamawa saboda an fara shirye-shiryen farawa." Layin mami na kira, ta ɗaga, da alamu tuƙi take yi. Katse kiran ta yi saboda tana ƙofar gidanmu. Shigowa ta yi da sallama, ta gamma a haka nan ta yi turus, ta ce, "Lafiya kuma?" Ina ta janye jikinta ta ce, "Ba ta jin daɗi ne." "Ba ta jin daɗi? Ko dai ke ce kika haddasa mata ciwo? Don Allah Balaraba, ki daina irin haka. Nan muka yi magana da ke kika amince da auren nan, yanzu kin tasa yarinya a gaba da fushi, menene laifinta idan har Ubangiji ya zaba mata yaron nan a matsayin miji? Akwai wanda ya isa ya hana auren nan ne? Saboda haka komai ya wuce. Gobe insha Allah iyayen Sabitu za su zo tare da Professor. Za su tafi can gurin su Yaya Abubakar magana ɗaurin aure. Na san za su shigo nan ku gaisa sai a kimtsa. A nan wurina zan saka a yi musu abincin da za su tafi da shi da wanda za su ci kafin su ji." Godiya inna ta yi wa mami sosai, ni kan faduwar gaba ne ya tsananta jin wai ni ce zan auri Aji nan da kwanaki 2 rak. Mami ta ce dama shawarar da muka ajiye a ɗaura auren jibi gudun shiga ruɗani ko tashin hankali idan Isuhu ya dawo. Idan Allah ya sa ta gama jarrabawa lafiya hankali kwance sai a yi bikin a nutse. Ina ta ce kina ganin za su amince a ɗaura aure kuma a riƙe masa mata har tsawon watanni? Murmushi mami ta yi ta ce eh mana, ai baya ƙasar nan, yana ƙasar waje makaranta. Shi ma nan da watannin ne zai kammala, kin ga sai a yi abin cikin nutsuwa ya fi da gaggawa ko? Haka ne, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Yawwa, za ki ba da passport guda biyu, idan na isa zan cike miki fam na WAEC saboda lokaci ya tafi suna dab da farawa. Tashi na yi na ɗauko mata ta wuce abinta. Ina kallon inna sai murmushi take ta saki ita kaɗai. Tana nan kusa da ni, motsi kaɗan za ta tambaye ni abin da nake so. Ita ce ta yi girkin ta har yaran suka dawo. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Allah ya nufa cikin ikonsa bayan sallar Juma'a aka ɗaura aurena da Sabitu a kan sadaki ₦50,000, dukiyar aure 50, kuɗin ₦100,000 cif cif. Mutane uku daga gefensa sai profeso na huɗu sai kawunnai na waɗanda suke uba ɗaya da babana zuwa 'yan uwansu da ke can suka shaida wannan ɗaurin aure mai cike da tarihi a ƙauyenmu. Fargabata na biyu babu jituwa tsakanina da Aji domin wayar da muka yi na ƙarshe tunda na ce masa zan auri Isuhu ya ce kowa ya auri wanda yake so, saboda haka ban san makomata a zuciyarsa ba. Ni kam ji na nake kamar yau ce ranar da muka fara haɗuwa. Soyayyarsa ta dawo min sabuwa fil ninkin na baya. A ranar na karɓi waya da dama, ciki kuwa har da na Ummi da na Anti Safiya. Da Jidda da Binta da Anti Sadiya da Anti Maryam, dukkanin su fatan alkhairi suke mu, kowace cike take da farin ciki muka gaisa. Anti Maryam kam kuka na saka mata ina faɗa mata yadda muka rabu da Aji. Dariya ta yi mai isar ta sannan ta bani haƙuri akan ya fara jarrabawa ne. In yi haƙuri zai neme ni tunda yanzu nauyi ya hau kansa. A unguwarmu babu wanda ya san da maganar ɗaurin aure sai Anta Aisha da Inna ta faɗawa, kuma ta nemi alfarma kar ta sanarwa da kowa sai lokacin biki. Murna kamar ta maida ni ciki saboda ita ce ta fara zaɓa min ya Aji a matsayin miji. Ahmad da Zara'u ma Inna ta kwaɓe su kar ta ji labarin nan a wurin kowa. Bayan ɗaurin aure da sati ɗaya komai ya lafa, aka ajiye magana akan idan na kammala jarrabawa da sati 2 za a yi biki tare da na Safiya da Jidda saboda su ma sun samu mazaje. A bakin Anti Maryam na samu labarin sai da aka kai ruwa rana tsakanin Aji da mamansa kafin ta amince ta sanya wa abin albarka. Yanzu haka ma kunya ta take ji, musamman goggo da ta yi min sharri tunda sarƙa tana wurinta babu abin da ya faru da ita. Ina son tambayar lafiyar Aji amma ina jin nauyi, haka muka yi sallama. Isuhu ya turo min sako na fatan alkhairi da nema wa Hajiya babba gafarar abin da ta yi min saboda jikin nata ya ƙi daɗi. An samu an ɗaure hannayen. Kwankwason ne dai ƙashi ya ƙi haɗewa saboda jikin girma. Ƙashin ya yi laushi da yawa. Za su dawo su jarraba na gargajiya. Ban ba shi amsa ba amma a zuciyata ina yi mata fatan alkhairi saboda ban riƙe ta ba kuma bana mata kallon muguwa ko mai bibiya ta da sharri saboda jinin babana ce ita. Cikin ikon Allah da taimakon mami Da malamar da ta saka tana min extra lesson. Na koyi abubuwan da ya kamata mu yi a zango na ƙarshe a aji biyu zuwa zango na farko aji na uku. Ranar da muka zana jarabawa ban sha da daɗi ba saboda matakan tsaro aka tsaurara mana sosai. Gashi wasu abubuwan ban san su ba, haka ne iya wanda na gane na dawo gida a gajiye. Dama ina saka hijabi har ƙasa da niƙabi. Idan na isa ƙofar makaranta zan saka a jakata, idan na tashi sai na maida. Bana samu na yi bacci. Ina ta faman jin baccin da ban samu na yi a daren jiya ba saboda karatun da na raba dare ina yi, wayata ta shiga ƙara. A hankali na duba, sai da na tashi na ga sunan aji, da sauri na ɗaga da sallama. Amarya kin sha ƙamshi kuma kina shan ƙamshi har yanzu ko? In kawai na ce, ya ce idan ba kin sha ƙamshi ba. Na taɓa ganin amaryar da aka ɗaura wa aure idan gari ya waye bata kira mijinta ta ji yanda ya kwana ba, da rana ta kira shi ta ji yanayin da yake ciki, da dare ta kira shi ta ji yanda sabgogi suka kasance masa. Na ci na sha wannan ba damuwarki ba ne ko? Bayan haƙƙinki ne. Ina da buƙatar ki duk ba damuwarki ba ne ko? A hankali na kunshe dariya ta saboda borin kunya ce yake so ya yi min. Na ce ga inna bari in bata ku gaisa tana kusa. Na masa haka ne saboda abin da ya dace kenan tunda bata san shi ba kuma bai taɓa kira ya ce zai gaishe ta ba. Mamaki ne ya cika shi da kuma kunya. A hankali na bawa inna wayar cikin jin kunya na yi mata bayanin shi ne kamar yana wurin yadda ta amsa cikin jin kunya. Na buɗe speaker saboda in ji kalar nasa girmamawar. A sanye ya rinka gaishe da inna har ɗan janta da hira akan yanayin ƙasa da yake ciki da irin yadda suke fama da karatu saboda ya zo ƙarshe. Fatan alkhairi ta yi masa da sanya albarka kafin ta bani wayar. Kwafa yayi ya ce, ni zaki haɗa da inna ko? Daga yau idan na kira ki tabbatar da inna na kira ba ke ba. Saboda haka ki bata wayar da mun gama gaisawa zan kashe, wannan umarni ne. Dariya sosai abin ya bani, wai dole shine a sama da ni. Katse kiran na yi ina ta dariya saboda na kasance cikin nishaɗi, yanayin wayarsa da muryarsa sun saka ni cikin nutsuwa. Tun daga ranar kullum sai ya kira da safe ya gaishe da inna, da sun gama zai kashe wayar. Kyale shi na yi saboda ko babu komai na saya wa uwata girma da mutunci a wurinsa. Dawowarsa Hajiya babba daga asibiti, Alhaji Nasir da kansa ya zo ya yi mana alasanya alkhairi, sannan ya roƙa mata gafara tare da neman alfarmar mu je mu duba jikinta. Washe gari da dare inna ta yi mana jagora kaf ɗinmu muka tafi ganinta. Sai da muka zub da hawaye saboda ganin halin da take ciki. Sosai ta rame ta koma wata 'yar ƙarama. Ba ta iya zama sai ta gefe, ɗaya gefen kuma an tura mata filo. Hannayenta duk a ɗaure suke, abin gwanin ban tausayi. Mugun abubuwan da ta aikata sai da ta sanar da inna tana mai ƙasƙantar da kai a wurin neman gafara. Addu'ar samun lafiya muka yi mata tare da bata ƙwarin gwiwa. Inna ta ce za ta nemi mutumin da ya duba ƙafar baba a lokacin ya zo ya gani ko zai iya. Godiya ta yi mana tana kuka muka bar gidan cike da tashin hankali. Watanni 3 car muka kwashe kafin mu kammala zana jarrabawar WAEC da NECO. An yi mana graduation ceremony da walima, amma babu wanda na halarta saboda hidimar biki ya matso dab. An buga katin biki wanda Zara'u na aika ta raba a cikin unguwanni har gidan Samira, wacce cikinta ya yi ƙwari ta daina laulayi mai tsanani. Mami da Anta Aisha kowace na ƙoƙarin taimaka min da shawarwari zuwa abubuwan da zan yi amfani da su na gyaran jiki. Inna sosai ta tashi hankalinta maganar kayan da za a jera min. Anti Maryam ta sanar da ita Gwaggo Azumi ta ɗauki nauyin komai. A cewar ta ita ce uwar riƙo na, dole ta yi min dukkan abin da uwa za ta yi wa 'yarta. Haushi na ji saboda har lokacin ban yafe mata abin da ta yi min ba, ina nan da bakin cikinta a zuciyata. Inna ma ba wani nuna jin daɗi ta yi ba, kawai dai ta ƙyale ni. Satin biki Anti Sadiya, Anti Hadiza da Anti Ladi suka kawo min lefe na akwatuna guda shida masu da lafiya da ƙyar suke rufuwa saboda cika da suturu da kayan ƙyale-ƙyale na mata. Dama mami ta saka an shirya musu tukuici mai tsoka wanda suka sha mamaki. Kwarai suka so gani na, amma mami ta ce kada in tsaya na wuce gidan Anti Aisha tare da Samira da Zulfa'u sai Ikilima 'yar wurin Hajiya Babba. Anti Maryam kaya kala biyar masu kyau da tsada ta yi min na fitar biki har takalma da mayafi. Dama mami ta min wasu kala uku na haɗa da kaya na sababbi wanda na samu lokacin sallah. ‘Yan uwan inna da na babana bus ɗaya suka yi, ashe gwaggo ta tura musu da mota zai kawo su kuma ya mai da su idan an gama biki. Ba wani dogon shagali aka yi ba sai walima na mata zalla a gidan mami. Saboda za mu wuce Kaduna ne, daga nan idan sun gama bikin da za su yi a wuce da mu Kano, a nan ne za a ɗaura auren su Safiya. Da za a wuce da ni na yi kuka sosai na rabuwa da innata a karo na biyu kamar raina zai fita. Cikin 'yan rakiya akwai mami, Anta Aisha sai Zulfa'u da Ikilima, dama na ja su a jikina saboda halin da mamarsu take ciki. A gajiyar muka isa Kaduna, gidan ya cika ya batse da 'yan uwa zuwa abokanan arziki. Tarba na musamman muka samu a sashen Gwaggo ta sallah.
Inda muka fara shiga, Anta Aisha ta rungume ni tana ta hamdala, a kunne ta raɗa min, "Kin yi kyau 'yata, Allah ya miki albarka ya ba ku zaman lafiya. Dan Allah ki yafe mana kuma ki kula da mijinki ku zauna lafiya, kin ji?" Hawaye na goge da tishu ɗin da ke hannuna ina gyaɗa kai. Ummi ta rungume ni sosai cikin farin ciki tana ƙoƙarin buɗe fuskata, mami ta hana ta. Sanya min albarka Gwaggo ta Sallah ta yi, sannan ta bada umarnin a raka mu sashen Gwaggo Azumi. Inda Anti Maryam ta zauna da ƙawayenta lokacin bikinta, nan aka sauke mu saboda sashen Hajjiya ta Sallah amaran can ne da mutanensu. Falon Gwaggo wanda yake cike da sa'an ta Hadiza nan aka fara kai ni. Kuka ta fashe min da shi tana neman gafarar abubuwan da ta aikata, har da cewa, "Ramatu, na ci zarafinki a bainar jama'a, don Allah ki gafarta min. Barin ki gidan nan na rasa wanda zai zauna da ni, kowa ya guje ni, har sun Rafutu da nace su dawo ba su dawo ba. Haka na ci gaba da zama cikin nadama da damuwa. Kada Allah ya ɗauki raina ban nemi gafarar marainiyar Allah ba. Kin ga yanzu ko tashi bana iyawa, ciwon kafafun nan sun zaunar da ni kamar Hajiya ta Sallah. Sai an tura ni a keke, babu mai kulawa da ni, sai da Hadiza ta ɗauko min likita tana zuwa tana bani magani da kulawa da bukatuna. Duk wata ana biyan ta, ni dai ki gafarta min kin ji, na san haƙƙinki ne yake bibiya ta." Ban amsa mata ba saboda kuka ya ci ƙarfina, ina tunawa da rayuwar da na yi a gidan nan a lokacin baya. Mami ta ce da Ikilima ta taimaka min mu tafi masauki, kowa a gajiye yake. Dama bayan azahar muka iso, wanka aka yi muka ci abinci kafin aka fara shirye-shiryen ficewa inda za a gabatar da biki. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.